Baba Suda, Sarkin Labari.
Sa'u 3 suke a rana idan aka ce farar gawa ta samu.
Bari a ce da ɗan haƙarƙarin kazan nan ina ƙara maimaitawa, a ni kuka na kawai ni a bani abinci in cin ƙara gaba.
In an kashe maciji ba sare masa kai ba, to fa an bar baya da ƙura.
Ka kamo masu gidan? To ai dole sai kun koma, kuma ka haɗo min da mai unguwar.
Ƙatar rago a kai shi kasuwa, shi kuma ɗan akuya a shafar fesu.
Da wannan sai wani ɗan akuya yanka shi muka yi.
An yi zargin wani aljani Saddiƙu ya kwaɓa ƙullun ƙosan siyarwa da fetur.
Na daɗe da daɗewa.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Makarantar MMI International English School na sanar da dukkanin ɗaliban da suka sayi fom na shiga makarantar. Za a fara karatu ranar Asabar 1 ga watan Januwari shekara ta 2022. Sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, duka a ranakun Asabar da Lahadi. Public speaking, English grammar, literature. Kada ku bari a barku a baya, maza ku hanzarta ku samu wannan tallafi na makarantar MMI International English School. Kuɗin fom kadai zaka biya ₦2,500 kacal. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa hukumar makaranta ta biya maka. Sa'an nan muna da VIP class ga manyan mutane, wato aji na musamman. A yanzu haka zaka samu fom a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke kan titin Zoo Road, kwanar Hausawa, titin masallacin Murtala. Ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679. Wannan tallafi ne daga hukumar makarantar MMI International English School.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a koda yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Ita ma kuma Mande tushen aiki, amma ta zo a ranar hutu. Kuma da ke mu a nan haka tana nan a tushen aikin ba ma hutun a cikinta. Ku zo mu kamo sauyin shirin na Litinin ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce, a bana an samu raguwar asarar rayukan al'umma sanadiyar tashin gobara da sauran ibtila'i da ka janyo asarar rayuka. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan cikin saƙon murya da ya bayyana rahotannin da hukumar ta tattara na shekarar 2021 da ta gabata. Jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna ta ce al'ummar jihar ba za Za su mara wa Sanata Shehu Sani baya ba don ya yi nasara a zaɓen shekarar 2023 don gudun haifar da koma baya. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a Kaduna, Salisu Tanko ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a Litinin ɗin nan. Ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta kwalejin Rumfa shekarar 2000 ta ce za ta mayar da hankali wajen tallafawa marasa lafiya da ke cikin ɗalibai da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan marasa ƙarfi. Mai magana da yawun ƙungiyar Jamilu Garba ne ya bayyana hakan yayin taron tsaffin ɗaliban shekarar ta 2000 aji na I da ya gudana a makon da muka yi bankwana da shi. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Yakubu Muhammad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun amfani da maganin gargajiya har ma aka yi gasar shan a kuskura.
Saƙon farko cewa yake, dama wanda ya bar gida gida ya bar shi, daga 'yar mama. Gaskiya maganin gargajiya duniya ne, domin da na sha ya yi min. Saƙo daga Hafsat Ahmad. Duk boko ne ya hana mu yi maganin gargajiya, amma ya fi yi. Saƙon Mubarak ne wannan. Mudassir Rigafa da cewa ya yi, ku dai dinga sanin maganin da za ku sha. Ni dai da na sha a kurkura wani ne ya kai ni gida, ban ma san an yi ba. Saƙon Ubala United. Abdul Ataka Mariri cewa ya yi, maganin gargajiya sai a hankali. Ni dai na fi ganewa na je asibiti, in ji Aisha kan karo. Maganin gargajiya ya fi wa tsofaffi, ra'ayin Aliyu Haidar Sharaɗarinji. Shi kuwa Umar cewa ya yi, kafin ku sha maganin ya kamata ku dinga dubawa sosai, daga Hafsat ‘yar mama.
Jigon rahotannin a yau zai kalli batun zaman makokin mutuwa ne mai fuskoki guda biyu. Gaba ta farko ita ce ‘yan ina da farar gawa masu yin sawu uku idan aka ce ta samu, su je da safe su ɗebi biredi da shayi, da rana kuma su koma su ci kaji da ƙwai. Idan dare kuma ya yi a ba su farfesun kaji su haɗa da ruwa mai sanyi. A wasu lokutan ma har guzurin baƙan leda suke da cokali. Bayan sun sassauta maɗaurin wando sun ci sun ɗama cikinsu sai kuma su yi gutsiri da shi.
Bari a ce da ɗan haƙarƙarin kazan nan ina ƙara maimaitawa.
Ai za mu zo da safe sai mu ƙara dawowa da yamma kenan mu kai dare.
Ka da ke shi uwa gobe babu. To irin wannan cin za ka yi mai ba wai za ka iya tafiya ma komai har da cokalin ka za ka iya yawo.
Eh, a dole in sha shayi mai kyau ma kuwa. A'a, mai kauri dai, bari ma ka ɗan shafa mun bota.
Batun jimami ko alhinin mutuwa diya za a
A dole ne kuka, ka san kukan ma kala kala ne, akwai wanda aka su kukan munafunci suke yi irin ta jikan mala.
Yanzu baka ga in mai kuɗi ya mata har rumfa ake ɗagowa haya ba, a shimfiɗa ƙaton kafet don a sa fankoki a gun. Nan ga katan nan madara, ga falan ɗin shayi guda 20, ga tika tikan burodi. Ana shan shayi ana kuka. Allah ya ji kan alhaji dan garan madara.
To a hannu guda kuma akwai cikon gaba ta biyun, ‘yan ɓangaren ba wai mutuwar ba zaman makokin ake ji, don ko na kokon safe ma ba lalle bare ai batun wani shayi. ‘Yan uwan mamacin si ta dafe-dafe kafin a gane babu koman amma daina zaman. Ko da dai shi wani da aka yi musu mutuwar a lokacin zaman gida na korona, duk da babu koman haka aka tare aka yi ta zaman musu ana zara idanu ka san korona ake yi ana lockdown a lokacin, ya ce wallahi sun ji jiki.
Gaskiya an ji jiki. Tun da idan aka yi mutuwa za ka zo ka tarar da gida ko mai gida ba shi da abin da zai ci, in Allah ya da har 40 ɗin nan za ga makota abokan arziki ana kawo masa abinci, yanzu sai dai kuku ta wahala.
Ya kuma ce da ƙyar da maƙyarƙyata DPO ya kankaro su.
DPO Jakara ya turo da yake a gyaran ya ne, ya turo ya ce da Allah ba a san a ringa taruwa, amma dai in an zo an yi gaisuwa a tafi. Kuma hakan ma da aka yi mu mun ji daɗi, domin abin da ake dafawa ɗin ba ma isan mutane yake yi ba. Gaskiya an ji jiki.
To wannan dalili dai ya sa ya ce shi kam da ta tasa za a bi, da ma zaman makokin aka daina gaba ɗaya.
Gaskiya zaman makokin da ma za a daina shi kawai, in mamaci ya rasu a yi masa addu'a kowa ya watse, su ƴan uwansa su zauna su je abin da za su ji da shi kuma.
To wasu ma sun ce mafi yawan zaman gulma ake yi.
Wannan ya munafunci, wani ya ce ai wani ya talauce, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza.
Hirar wani munafiki ne, wancan munafiki ne, hirar kasuwanci, ka ji dai abubuwa iri-iri, kowa na baya son taimakawa.
Ita ma jakadiya Salma Hamisu Musa ta jiyo yadda ko mata a cikin gida su ma suke yin gulmar, ko a baje hajar wai wance za a yi mata kishiya. Ohoho iyaye mata, ka ji su duk zancen na kishiya ne.
Wance kin ji za a yi mata kishiya, ko kuma labarin fina-finai ɗin nan yanzu duk abin da muka la'akari da shi kenan yanzu ba harkar mutuwa ce ta dame mu, sai in ta zo kanka zaka san da mutuwa.
To ita kuwa wata cewa ta yi gidan biki ma aka mai da makokin.
Ya koma tamfar gidan biki, har yan gasar saukewa da ɗorawa ake, abinci ma wasu zaka ga har yanka suke yi saboda kawai an ɗauki mutuwar ta zama kamar wani biki. Kuma zaka ga har wani munafunci munafunce ma zaka ji ana yi, a wane da ya mutu ai an yi kaza an ci kaza.
To ashe dai ba wai iya maza ne kaɗai suka san darajar ɗiban girkin a gidan mutuwar ba, su ma matan suna yi. Dan na gama a wata bangajejiyar roba ake zubo musu sunan maya ya matsu, kuma su ma har guzurin suke yi, a ranar idan sun je gida ba girki. Kaga kenan in mai gida ya ba da na cefane kuɗin zubin adashi ya samu. To amma fa sai dai, ‘yan ina da farar gawar masu ɗiban girkin sun ce wai duk wanda ya ce a hana zaman makokin ɗan baƙin ciki ne.
Tunda shi talaka in ba zai iya ba, ba a kallafa mai ba, ya ƙyale ya haƙura. Su kuma mawadata suna da ikon da za su yi abin su, amma talaka shi daman dan tuwo ne, ba kuwa ne kuma zai tsaya ya ci wannan ba. Su suke cewa a hana mana daman.
Ko ciyarwa ai tana da kalla a cikin addinin musulunci. Yi ƙwarai, wanda ba zai iya ba to ya ba wanda za su iya su yi. Dama wal yunfiq zu sa'atin min sa'ati, haka Allah ya ce. Mai wadata ya ciyar iya wadata, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda kuma aka wato dan takaita arzikin sa shikenan ya ciyar gwargwadon abin da zai iya, in ma ba zai iya ba shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ƙyale.
Ashe kuma kun iya jan aya.
Muna dan karambani dai.
To, koma dai me ake ciki, Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale ya yi fashin baƙin al'amarin ta mahangar addinin Musulunci.
A shari'ance bai halatta mamaci ya mutu a taro a yi biki ba, amma ya halatta bayan an binne mamaci su waɗanda suke da alaƙa da shi a yi musu gaisuwa. Kuma ba laifi ba ne idan ya zama akwai al'ada ta su zauna a wani waje na musamman su karɓi gaisuwa, amma a mayar da wajen ya zama kamar yadda ake yin biki, wannan haramun ne. Kuma ana so waɗanda aka yi mutuwa ba nauyi za a ɗora ba, rage musu nauyi ake yi, kamar yadda yake cikin hadisi Abdullahi ibn Ja'far, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da mahaifinsa Ja'far bin Abi Talib yayi shahada, manzo Allah sama ya kwadaitar akan a dafa abinci aka yi musu. To idan haka abin da mutanen mu suke yi yanzu, a je a zauna a cinye wa mutane abinci, wannan ba daidai ba ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko da ra'ayoyinku a kai ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To a nan kuma wata mai fanke da ƙosan siyarwa ce a kawo gadar ‘yan mata, aka yi zargin aljani Babule ya yi mata kutse cikin gida, inda ya ɗau tsawon lokaci yana banka wuta a gidan tun cikin damuna, a wasu lokutan ma sai an ɗauke ruwa zai kunno ta. Har ta kai ma an yi zargin idan ta kwaɓa ƙullun ƙosan siyarwar da na fanke sai ya gauraya shi da fetur.
Eh, muna yin ƙosai ne a bakin titi. To daga ƙarshe in mun yi ƙullun ƙosan a cikin gida ko na fanke a bokiti, sai a zuba mana fetur, he dai mu zuba a kwata. In kuma muka yi girki muna zaune, in dai mun iba mun ci a lokacin to shikenan ya zama rabon mu. In kuma ba mu iba mun ci a lokacin ba to shikenan daga mun ba da baya kuma mun rufe mun ajiye, da mun zo za mu buɗa mu ci sai a zuba mu fetur. Ba mu san wanne yake zuba ba saboda muna zanzaune ne a tsakar gidan. Kawai ba mu yi ankar ba sai dai mu ji gidan ya ɗumame da warin fetur. Daga ƙarshe ma yanzu ma mun daina fita, mun daina yin ƙosan, komai ya tsaya.
Dakta Yakubu mai gida Katako, masanin al'amuran aljanu a nan Kano, ya ce wai wani aljani ne ya shige ta kuma sunansa Abubakar. Da ƙyar ma ya magana yana ta ɗan numfarfashi wai ya daɗe suna da daɗewa.
Na daɗe, daɗewa.
Wani aljini ne mai suna Abubakar a jikinta, wai wannan abin da yake mata soyayya ce. Allah ya raba mu da irin wannan soyayya.
To mu ma muna addu'ar Allah ya raba mu da irin wannan muguwar soyayya. Mun tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022 domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729 ko kuma 09094764694.
Salamu alaikum.
Oh, ni na shiga uku, wake kwankwasa gidan nan ne? Allah isa babu lele mai karɓar kuɗin haya ba ne. Abba je ka gano min.
Kai Umma, kalla ne fa mai wankin hula.
Ah, lale malam kalla, ashe kai ne a gidan.
Hajiya Zainabu Abu, na ji ana sumbatu ko dai an gaji da mu ne gawayin nan dai muka zo nema.
Malam kalla, ai duk sanda na ji ana kwankwasa ƙofar nan sai zuciyata ta fara dukan uku uku. Tunani na balele mai karɓar kuɗin haya ne. Ka san gogon naka da gajan haƙuri.
Ayya Zainabu Abu, ai ni tunin na bar jirgin yan hari gido masu da ko azubanci domin karɓar kuɗin haya. Na kama layin gaskiya da gaskiya ƙosawa ikon Allah.
Waye kuma ƙosawa?
Zainabu Abu, baki da labarin shahararren mashahurin hamshakin fitaccen dillalin filaye da gidajen nan mamallakin kamfanin Kosawa House Rent Agent.
Ah, lalle ku ina jin su a gidajen rediyo. Kosawa House Rent Agent masu dillancin filaye da gidaje da gonaki, gidan mai, kai har ma da shaguna suna siye kuma su siyar. Ga ɓangaren aurar da 'yan mata da zawarawa. Za ku samu Kosawa a Sheka Sabuwar Abuja da ke nan Kanon Dabo, Mufi da Plaza, shago mai namba 27, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya 08069330278 ko kuma 08082809600. Ƙosawa, dillali mai amana.
Ina 'yan takarda masu kewar lakantar harshen Turanci zuwa-zuwa kamar masu abin Turawan ƙasar Burtaniya. Ga dama ta samu nesa ta matso kusa dab da dab, domin kuwa Nazirin Musa Shehu Marmara da 'yan Turanci ke kira da ɗan sarauniya ko na mama kunya gare ka ba tsoro ba. Ƙwararrun mashahuran masana harshen Turanci irin su Abba Habib Hausawa wanda aka fi sani da Abba Oral sun buɗe muku tagwayen makarantu Oral Academy da Oral College a unguwar Marmara Lokon Masaka domin shayar da tsantsagwarar ruwan Turanci ga ɗalibai masu matakin secondary, diploma, NCE da kuma aji na musamman don masu koyon karatu da rubutu. Darasin da ake koyarwa English grammar, oral English, passage da kuma public speaking a ranakun Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11, ƙarfe 11:30 zuwa 1:30 na rana, kuma ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma. Masu sha'awar siyan fom ɗin shiga sai su garzaya Sahad Fito da ke Mandawari, kantin ɗan Jimmai da ke Kwanar Goda, ko kuma kantin Garba Karfe Investment da ke lamba 1 da lamba 2, gidan na Baba Badamasi Bayajida da ke kasuwar kantin Kwari, inda aka siyi fom ɗin a nan za a yi rijista ba tare da wata ujila ba. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi 08145543240.
Marabanmu. To yanzu kuma sai mu ɗan waiwaya baya kaɗan zuwa hukumar Hizba, domin dai in an kashe maciji ba a sare masa kai ba, to fa an bar baya da ƙura. Inda kwamandan ya aike da wani saƙon shata layi da ɗaura zare da dukkanin masu ba da hayar gidaje a ringa shuka baɗala a unguwar Ɗanbare. Ana fakewa da wai ɗalibai ne su Ungozi da Messi suka zo karatu jami'a.
Bayan kuma su Ɗanlami da Jafar ne suke kawo su, a wasu lokutan ma har da Ladidi suke haɗowa, kuma su ringa yi a gaban yaran unguwa. Don aka kamo su kaɗai ai an kashe maciji ne ba a sare masa kai ba.
To ina ya nan bare? Eh, na Messi. Messi ya kamo su nawa ne wanda kamo su a wannan wuri? Su takwas ne? Ka kamo masu gidan? To ai dole sai kun koma. Ai ba zai yi gida irin wannan ana wannan lata kawai dan ka kamo su. Kana tunanin gobe ma sake koma za su. Amma a gayyato mana asalin waɗanda suka ba da hayar kuma ka haɗo min da mai unguwar. Wannan shine abin da muke buƙata. Dama mutanen unguwar ne suka kawo ƙorafi a kai ko? To ai ba zai yi bari ba. To ba zai yi bari ba. Eh, duk gaba da za ka haɗo su.
To, ai gara dai ai wa tufkar hanci a magance matsalar tun daga tushe, don haka masu ba da hayar gidaje a Ɗanbare a ringa shuka baɗala, sai a yi hattara maza bisa kanku, kuma gaskiya da alama biri yana kama da mutane. Domin dai ko jiya ma a yayin taron buɗe sabon ofishin tsaro na ‘yan bijilante a yankin na Ɗanbare, Jakada Tijjana da ya jiyo yadda shugaban kwamitin tsaro na yankin, Dr. Idris Salisu Rogo shi ma yake aika nasa saƙon ga masu fakewa da guzuma suna harbin karsana.
Allah yadda za mu tantance duk wanda yake haya a Ɗanbare, sai mun san daga ina yake, waye shi, kuma ina ne asalinsa. Ba za mu yadda da karuwa ta zo ta zauna mana a cikin gari ba, shi sa muka haɗa kai da Hizba da kuma jami'an tsaro domin tabbatar da cewa lallai mun tsaftace wannan yanki namu baki ɗaya.
To sai mu ce Allah ya sa layar haɗakar ta yi kyan rufi muna yin fata. To a nan kuma wani matashi ne Ali Hassan Muhammad Sabuwar Abuja bayan gidan man unguwa uku ‘yan awaki. Aka yi zargin sun jima suna fasa shingen tumaki a unguwa uku ‘yan awakin shi da wani wai shi Musubahu su ɗauki tumaki. Rikakken rago su kai shi kasuwa idan kuma ɗan akuya ne su sha farfesu.
Ni gaskiya sau biyu ne da wannan sai wani ɗan akuya muka ɗauka.
To shi ɗan akuyan ya kuka da shi?
Yanka shi muka yi.
Kai da wa kuka yanka shi?
Ni da Musuba.
Tare kuke ɗauka da kai da Musuban?
Eh.
To, kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka yi kamun Adamu Abubakar Fiya-fiya ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewa tun da suka samu rahoton satar riƙaƙƙen ragon suka baza koma.
Cikin yardar Allah muka samu muka kama shi wannan mai suna Aliyu a wani kango sun ɓoye wannan rago. Matakin da za mu ɗauka yanzu za mu kai shi police station ɗin 'yan sanda.
To, kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, kuma yanzu sai jakadiya Zainab Aminu Bakori ɗauke da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da fitacciyar 'yar wasan Hausan nan, Nafisa Abdullahi, ta wallafa takardar cewa ba za ta ƙara fitowa a shirin nan mai dogon zango na Labarina na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta daga ranar Juma'a zuwa Litinin ɗin nan. Tauraruwar ta aika wa mashiryin shirin Malam Aminu Saira wannan wasiƙar ne, inda take cewa ta ji daɗin rawar da ta taka a cikin shirin, sai dai ta ce ba za ta iya ci gaba da shi ba saboda dalilai kamar kasuwancinta da wani shirin fim na kanta da take shiryawa, ga kuma makarantar da ta koma. Duk da wata majiyar ta tabbatar da cewa an samu rashin jituwa ne tsakaninta da mai shirya shirin Malam Aminu Saira. Mutane na ta faɗan mabambantan ra'ayoyinsu a kai, wasu na cewa to mu daman ai ba ita take burge mu ba, wasu kuma suna cewa tab to ai ko shirin ya zo ƙarshe kenan. Muka san wa za a kawo mana kuma? Mutane sama da 13,000 ne suka bibi wannan labarin. Labarinmu na gaba kuma shine daga ɓangaren siyasa, inda tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya faɗi takarar kujerar neman gwamnan jihar Kano ta shekarar 2019, amma aka ɗaura shi akan kujerar da ƙarfin tuwo da maguɗi. Ya faɗi hakan ne a yayin tattaunawarsa da ya yi da jaridar Punch. Sai dai a nasa ɓangaren gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musanta maganan, inda ya ce wannan abu da Kwankwaso ya faɗa babu tushe balle makama. Ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Malam Garba ya ce Kwankwaso shine ya shirya maguɗi kuma aka gano hakan a filin zaɓe. Wannan cece kuce da ke faruwa tsakaninsu ya ja hankali sosai, inda mutane ke ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Wasu na cewa duk da ayar sulhun da aka karanto amma har yanzu, wasu kuma na cewa Mu dai mun san gaskiyar komai. Labarinmu na ƙarshe daga ɓangaren shirya fina-finai ne, inda jarumar na Ummi Rahab ta wallafa a shafinta na Twitter da cewa, "Ya Allah ka bani miji mai ibada, mai hali mai kyau, mai ƙaunata don Allah." Ta wallafa hakan ne tare da hotonta a ƙasa. Wannan magana da Ummi ta yi ta ja cece kuce da dama. Mutane ke ta mayar da martani a kai, suna cewa idan kika zama mace ta gari mai bin dokokin Allah, sai Allah ya baki miji mai ibada. Idan kika bijire kuma, kada ki tunanin samun nagari. Wasu kuma na cewa ki daina TikTok tukunna, idan ba haka ba Allah zai baki namijin TikTok. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.